Shin akwai wasu kafofi da ake samun sakamakon zaɓe?
A kafofin da ake ya samun sakamakon zaɓe shine daga hukumar zaɓe ta ƙasa mai zamar kanta. Za a sanar a TV ko a rediyo ko a kafafenmu na yanar gizo. Shine sahihin hanya ta inda za a sanar da wanda ya lashe zaɓe. Hakanan a rumfar zaɓe akwai jami'anmu da muke ɗauka suke aiki a rumfunar zaɓen. A wannan matakin ma idan suka gama tattara sakamakon zaɓe suka rubuta shi, aka ɗauki hoton wannan takardar sakamakon zaɓen aka saka shi a shafinmu na yanar gizo, shi ma a nan baturen zaɓen da yake shine shugaban wannan rumfar zaɓen zai sanar da cewa ga jam'iyyar da ta lashe zaɓe a wannan rumfar zaɓen.
Shin ɗaiɗaikun mutane za su iya haɗa ko tattara sakamakon zaɓe da ake faɗa a mazaɓa kuma su yanke hukunci kan cewa ga wanda ya lashe zaɓe?
Babu wani mutum ko kuma wata ƙungiya da take da hakkin sanar da sakamakon zaɓe sai hukumar zaɓe ta ƙasa mai zamar kanta. Ita kaɗai take da hakkin sanarwa ko kuma cewa ga wanda ya lashe zaɓe a mataki kaza, amma babu wani wanda yake da alhakin yin wannan haka idan ba hukumar zaɓe ba.
Ko za a iya gane wanda ya lashe zaɓe ta hanyar samun sakamako daga shafukan sada zumunta?
Kafofin sadarwa sai dai in ta hukumar zaɓe ne kamar yadda na faɗi. Muna da kafofin yaɗa zumunta, akwai a Instagram @INECNigeria, akwai a Facebook, akwai a Twitter, sannan akwai shafinmu na intanet. A waɗannan kafofin sada zumuntan ne kawai za a iya ganin sakamakon zaɓe. Amma idan ba haka ba, babu wata shafi na bogi na wasu mutane ko wasu ƙungiyoyi ko wata jam'iyya da za su saka sakamakon zaɓe su ce kuma ita ce sahihi. Duka muna kira ga al'umma da a yi watsi da duka irin wannan kafofin sadarwar da suke zuwa kafin ma hukumar zaɓe ta sanar da sakamako, sai ka ga a yi ta samun kafofin sadarwa da dama suna saka sakamakon zaɓe. Idan dai ba daga shafin hukumar zaɓe ba ne ko kuma daga gidan rediyo aka ji shugaban hukumar zaɓe ko gidan talabijin ya sanar da sakamako, to kada jama'a su ɗauki wannan a matsayin shine sahihin sakamakon zaɓe.
Wannan saƙo ne daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur.